Ƙasashen IAS suna ci gaba da yunƙurin gina kamfani na jiragen sama domin kyautata zirga-zirga a yankin Sahel. Wani babban al'amari wanda zai taka rawar gani wajen haɓaka tattalin arzikin ƙasashen na yankin Sahel. Babban ƙuduri wanda yake ɗaya daga cikin manyan burukan shugabannin na yankin Sahel, samar da jirage na ƙashin kansu kuma wanda za a ringa tafiyar da shige da fice domin kyautata zirga-zirga har ma da farfaɗo da karya tattalin arziki na ƙasashen domin kawo ci gaba a tsari na ƙasa da ƙasa da kuma haɗin gwiwa na ƙasashen na yankin Sahel, wanda aka gudanar da taron karo na uku a babban birnin ƙasar Nijar, Niamey. Kafin mu je diba batutuwan da suke gudana a ƙasar ta jamhuriyar Nijar da wasu ƙasashe, za mu bayyana muku kan cewa a yau ministan cikin gida Janar Tumba Muhammad ya shirya tsaf domin feɗe biri har hutsiya akan rawar da ofishin shi ya taka a wannan lokaci ko irin ci gaban da ya kawo ma ƙasar ta jamhuriyar Nijar a ɓangaren ci gaba da kuma irin ƙalubalen da ya fuskanta, wanda ake kira da cewa interview ko kuma tattaunawa kai tsaye da shi akan abin da ya shafi ofishin shi. Wani babban al'amari wanda yake ci gaba da ɗaukar hankalin 'yan ƙasa, bayyana irin nasarorin da kowane ofishi ya yi. Wannan shine mataki na biyu kuma karo na biyu a wannan tattaunawa da ake bayan da aka gudanar da makamancin wannan ga ministan tsaro General Salifou Mody. A wannan karo kuma ministan cikin gida ne General Tumba Muhammad zai bayyana nashi irin kalubalen da ci gaban da ya kawo a ci gaban ƙasar jamhuriyar Nijar. Ku kasance da Zandar TV Benchcast domin jin abubuwan da suke da muhimmanci ko abin da ya bayyana kai tsaye a wannan tattaunawa da za a yi da shi da misalin ƙarfe 9 a agogon Nijar da Nigeria. A yau ne Firaminista Ali Lamin Mohammed Zeine ya jagoranci taro na ci gaba da diba hanyoyin da za a bi domin tabbatar da wannan babban buri na samar da filin jirgi ko kamfanin jirage na sama wanda za a ringa amfani da su domin shige da fice a cikin ƙasashen yankin Sahel da ma ƙasashen duniya baki ɗaya. Wani babban al'amari wanda zai kawo ci gaba ƙwarai da gaske wajen ci gaba da haɓaka tattalin arziki na ƙasashen da kuma daina dogaro da wasu kamfanoni ko ma'aikatu na jirage na ƙasashen ƙetare wanda suke ci gaba da samun tagomashi na aiki a ƙasashen na yankin Sahel. Wani babban al'amari wanda 'yan Nijar suke kallon shi a matsayin babban ci gaba wanda kuma zai taimaka ma ƙasashen wajen daina dogaro da wasu jirage na ƙetare, har ma da ba da dama wajen samun sauƙi na zirga-zirga tsakanin manyan hukumomi ko masu hannu da shuni, har ma da kawo sauƙi da kuma fita daga cikin kowane irin ƙalubale na abin da ya shafi zirga-zirga a yankin Sahel. Wannan babban al'amari ne, kuma wannan shine karo na uku da aka zamna ana bayyana cewa yanzu ana gab da shiga matakin ƙarshe wajen tabbatar da wannan ƙuduri na hukumomi na ƙasashen na yankin Sahel, wato Nijar, Mali, Burkina Faso. Ƙasar jamhuriyar Nijar ta bayyana aniyarta na son tattaunawa da ƙasar Faransa domin ci gaba da tafiyar da al'amari wanda ya shafi batu na diplomasiya tsakanin ƙasashen guda biyu. A wata zantawa da ministan harkokin waje na ƙasar jamhuriyar Nijar Bakary Yaou Sangare ya yi da manema labarai, ya bayyana cewa ƙasar Nijar a shirye take ta ci gaba da tattaunawa da Faransa domin ganin an magance rikicin da yake akwai tsakanin ɓangarorin guda biyu. Sai dai akwai sharaɗi wanda ƙasar ta gindaya kuma tana tsaye akan wannan muradi. Wasu daga cikin sharaɗan da ministan ya bayyana, ya tabbatar da cewa tattaunawa za ta ƙunshi, wato sharaɗan za su ƙunshi abubuwa kafin tattaunawar ta yiwu. Sai an tabbatar ma da Faransa kan cewa abubuwan da suka sani a shekarun da suka gabata sam-sam sun canza daga A har zuwa Z, wato komai da komai ya canza a yankin Sahel ko a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Wasu daga cikin abubuwan da suka zanta a cewar da suka sauya a cewar shi. Ya bayyana cewa dole ne ƙasar Faransa ta yarda kan cewa ƙasashen yankin Sahel ƙasashe ne masu cin gashin kansu, kuma babu wani dalili da zai sanya ƙasar ta ringa yi ma ƙasashen katsalanda ko tsoma baki a abubuwan da ba ta da alaka da shi, kuma dole ne ta ci gaba da barin ƙasashen su yi abin da suka ga dama a cikin ƙasashe. Za a ci gaba da kulla alaka ne akan abubuwan da ƙasashen suka yarda da su kuma suka yi na'am da duk irin abubuwan da za a ci gaba da tattaunawa. Haka zalika dole ne ƙasar ta hudda hannunta daga cikin kowane irin abu wanda bai shahe ta ba, wato ta yi kallo kamar yadda sauran ƙasashe suke kallo. Duk da cewa ya bayyana haka, amma ya yi wata babbar magana wadda yake da mamaki ko kuma wadda ta zo daidai gaba wanda ya kamata ita ma a dibe ta da idan basira. A zantawar da ya bayyana ƙasar Faransa a matsayin ƙasa wadda ba ta da bambanci da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, wato ana kallonta a ƙasar wato a matsayin 'yar ta'adda kai tsaye ba tare da wata wato ba tare da wata basaja ba ko kuma layin cewa. Ya ce 'yan ta'adda na ƙasashen wanda suke addabar ƙasashen yankin Sahel ba su da bambanci da su da ƙasar Faransa, wato duk ƙasar Nijar tana kallon su a matsayin abu ɗaya. Wannan shine babban abin da ya fi ɗaukar hankali a zantawar da ya da manema labarai fiye da ma da yanda ya bayyana muradin Nijar kan cewa za ta ci gaba da tattaunawa da ƙasar ta Faransa. Ya kamata mu fahimci wasu abu a nan. Wato tattaunawa baya nufin kulla alaka ko kuma yin wasu yarjejeniyoyi ko kuma wasu abubuwa wanda suke da alaka da abubuwan da aka yi a lokacin mulkin demokaradiyya a shekarun da suka gabata a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Tattaunawa tana nihin kai tsaye wajen samun kyakkyawar fahimta ko kuma Kawo ƙarshen rikicin diplomasiya wanda ƙasashen suka ɗauki kusan shekaru 3 suna fama da shi a tsakankaninsu. Wannan dai shine babban abin da ake kallo a matsayin batu ko kuma da kalmar tattaunawa da aka Baya da haka, a taron da aka gudanar a Dakar, ministan harkokin waje na Nijar ya ci gaba da bayyana ma ƙasashen Afirka kan cewa a sanya wato magance matsalar tsaro abu daga cikin abubuwa masu muhimmanci ga ƙasashen Afirka, domin abu ne wanda ya dagula lissafin ƙasashen Afirka da dama, kuma a ba abu muhimmanci a daina wasa ko kuma basaja da rayukan al'ummar ƙasashen. Ya kuma bayyana cewa ya kamata a yi watsi da kowane irin ƙudiri ko dabara na wasu ƙasashen ƙetare, mu rungumi yankinmu na ƙasashen Afirka, domin mu cikakkun 'yan Afirka ne, kuma mu kaɗai ne za mu iya magance matsaltsalinmu. Rikici na siyasa ko kuma ɓangaranci har ma da wasu rashin fahimta da yake akwai tsakanin ƙasashe ko kuma mabambantan ƙasashen, ya kamata a maida shi gefe a rungumi magance matsalar tsaro daga cikin abubuwa masu muhimmanci. Ina ga wannan shine babban abu da ya fi muhimmanci ga ƙasashen Afirka ko shugabannin Afirka su mai da hankali a kai, domin shine babban abin da ya damu al'umma na ƙasashen na Afirka a wannan lokaci. Saɓanin haka kuma za a ci gaba da ta tafiya ana magani, wato wata cuta tana ɓullawa. Ya tabbatar da cewa Nijar a shirye take ta haɗa kai da duk wasu ƙasashe wanda aka fahimci cewa a shirye take ta yi aiki da ƙasashen ko kuma na yankin Sahel wajen yaƙi da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, wato a tabbatar da cikakken tsaro mai inganci. Amma muddin Nijar ta fahimci cewa wasa ne ko kuma shiririta tsakanin wata ƙasa da take ƙoƙarin ta yi amfani da wannan damar, Nijar ba za ta taɓa sauraron ta ba, za ta ci gaba da aikin ta kamar yadda ta saba. Wannan babban abu ne wanda ya bayyana a zantawar da ya da manema labarai a Dakar.
Mutum gashi ɗauki hukunci a hannuwan shi ba za ta kai shi wurin ƙwarai ba. A yi ta haƙuri, a yi ta haƙuri. Da kuke nan kuma jama'a ta taru har yau, kuma zan hayo bisa wani hurumi, shine a zan kai iyali likita in ciwo ya samu, a yi gaugawa a kai a biɗi likita. Amma duk abin da aka cikin gaggawa ba ɗaya ba ne sai lokacin da abin ya ɓaci. Tunda likita bai maganin mutuwa. Mai shi na taimako in an shiga cikin wani ɗan yanayi da kingin wuri, ya zaburo ya kawo nashi taimako. Mai in habun ya rimɓi ba abin da za a yi. A gani. Tunda fa mutuwan nan fa ba mai son. Babu mai son mutuwa. Duk da ke muke nan kullum sai mu ce Allah gwada mana baɗi. Allah gwada mana baɗi. Kullum baɗi ne muka son mu gani. Kullum baɗi muke son mu gani. Kullum bai ƙarewa. Kuma wani lokaci kuma baɗin nan ba mu gani. Kun gani? Kenan a lokaci a zan zakuwa likita. Kuma a zan sa yara karatu. Karatu da na boko da Muhammadiyya duka a zan sa yara karatu. Don ilimi shine lantarkin duniya. Don jahilci aka ce jahili ko da da ran shi matacce ne. Bai san inda za shi, komi daidai ne gare shi. To ka gani, mu kiyaye jahilci. Bayan haka nan kuma a zan biyan bodo, a zan biyan karo. Duka duniya ga tun ga addini an sa akwai biyan karo. In ka biya bodo, ba kowa kai kanka ka yi ma. Tunda da bodo nan za a yi ma ƙasa aiki, a yi maka aiki kai da kanka da kanka. A gani, cikin bodon nan za a samu a sayo magani, likita ko da kana sayi, kuma har yau likita ya zo shi maka allura. Ai in baka da lahiya ana so ai allura. Kun taɓa gani Modibbo ya zo ya soka mutum allura? Wa aka biɗa? Eh? Ai mai Modibbo bai zuwa ya ce zo soka. Kun gani? Kenan in kai duka aiki ne ka yi saboda kanka da kanka. A zan kiyayewa, a zan kiyaye komi. Mu da ku gani nan, masu duk inda ku gani masu iko tun har sama, babu abin da muka jin daɗi ne illa talakanmu ya ce alhamdulillah. Shi ne muka buƙata. Saboda talakawa ne iko yake. In talaka ya yo gudu, ya ce bai gane wani abu ba, sai mu tsaya mu saurare shi, me shi ka faɗi, menene ka azaba shi, menene ka ci mai tuwo a ƙwarya, sai mu ba shi bayani. In ka yi hakan ga shi a daidai, in ka yi hakan ga ba kai daidai ba, rami za ka faɗa, fito daga ramin nan. Shi ne abin iko. Shi kuma har yau talaka ya yi biyayya, ka yi biyayya ga mai gari. Dabar biyayya tun gida ta fara. Cikin gida ka yi biyayya, ka yi ma hakimi biyayya, ka yi ma harɗo biyayya, ka yi ma chef de groupement biyayya.
Tunda ko addini ya ce ka bi na gabanka. Duk wanda ka gani an ce wanga shi gaba, ka bi shi, yin Allah ne. Yin Allah ne. Da Allah ka yin sarki, ba sahiya ba ce ta waye ya ɗauki rawani ya sami da ƙaton kujera, ne ne sarki. Allah ne ya yi abin shi. Don ku yi abin da Allah ya ce. Bin na gaba aka ce kamar ka yi ibada ne. To a yi wannan ibada. Haka za mu zama, sai mu zama lahiya, mu tashi lahiya, mu kwanta lahiya. A gurguje, tunda akwai abubuwa da ka jira. Magana in mun fara da nan ana kai sallah azhar bai kare mai, tunda akwai abubuwa sai in takaita. Ina fatan duk waɗanda suka hallara nan, Allah Ubangiji ya mai da gida, kowa ya mai da shi gida lahiya. Allah Ubangiji ya ba Niger zaman lahiya, ta kwanta lahiya, ta tashi lahiya. Allah Ubangiji ya ba zuri'anmu da wadda mun ka gani da wadda ba mu gani ba ikon cin arzikinmu. Allah ya ruha mana asiri, Allah shi mana.
Mun gode, mai girma Préfet na Abalak, da wannan jawabi.
Tarayyar Najeriya ta buƙaci Jamhuriyar Nijar ta sa hannu wajen yaƙi da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a iyakar ƙasar da ma cikin ƙasar, musamman ma a arewacin ƙasar. Jawabin da ministan tsaro na tarayyar Najeriya yi wanda suka ɗaga hankalin mutane a kafofin yaɗa labarai. Matsantsalin tsaro sun ci gaba da taɓarɓarewa a arewacin tarayyar Najeriya, wanda hakan ya sanya ƙasar take neman haɗin kai na ƙasar Jamhuriyar Nijar domin yaƙi ko kuma aiki kai da kafaɗa tsakanin ɓangarorin guda biyu wajen yaƙi da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai wanda suke ƙara ƙarfi da ma mamaye wasu wurare na arewacin ƙasar ta tarayyar Najeriya a halin yanzu. Lalacewar dangantaka aminan guda biyu wanda ta samo asali tun shekarar 2023 ya ba ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai damar shige da fice ba tare da fuskantar wata barazana ko babban matsi daga hannun jami'ai masu kula da wannan yankin ba. Wannan ya sanya ƙasashen guda biyu suke fuskantar barazana da hare-hare, musamman ma ita tarayyar Najeriya a wasu jihohi, wanda abin ya yi kamari a wannan lokaci. Duk da cewa ƙasar ta ɗarma aniya na yaƙi da ƙungiyoyi masu ɗauke da makami a iyakarta da tarayyar Najeriya ko kuma a ita tarayyar Najeriya iyakarta da Jamhuriyar Nijar, amma ba a ganin ana samun sakamako wanda ya dace sanadiyar rashin aiki da ɓangarorin guda biyu ba su yi wa junansu. Wannan ya sanya ƙasar ta tarayyar Najeriya take ga lokaci yayi da za a yi watsi da kowace irin gaba ko kuma tsamin dangantaka domin a yi aiki kai da kafaɗa tsakanin ɓangarorin guda biyu domin yaƙi da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai wajen shimfiɗa zaman lafiya mai ɗorewa a arewacin ƙasar domin cin moriyar makwatakar da yake akwai tsakanin ɓangarorin guda biyu. Akwai abubuwan dubawa a wannan abu, kuma akwai abubuwan izina ƙwarai da gaske a cikin wannan al'amari ko badakalar da take faruwa tsakanin ɓangarorin guda biyu, wanda har ta tilasta ma tarayyar Najeriya ware wata ƙasa a ƙasashen duniya domin ta shiga gaba wajen keɓanta ko kuma samar da sulhu tsakanin ɓangarorin guda biyu a wannan lokacin. Christopher Musa, janar cikin soja da ya ɗauki alwashin cewa a shirye tawagar shi take ta kawo hari Jamhuriyar Nijar a shekarar 2023. Shi ne wannan kalamai duk da cewa ƙasashen guda biyu suna fuskantar babbar adawa tsakanin shugabannin ƙasashen guda biyu. Tun biyo bayan barazanar da tarayyar Najeriya ta yi wajen turo jami'ai domin su yaƙi ƙasar ko kuma su yaƙi gwamnatin CNSP wadda ta ɗauki mulki ko ragamar mulkin ƙasar a shekarar 2023 da ta gabata. Wannan babban abin al'amari ne ko abin dibawa, musamman ma yadda ƙasar ta Jamhuriyar Nijar take ɗauka ko kallon wannan barazana a matsayin babban abu wanda ya kamata a dibe shi da idon basira. Duk da cewa ya bayyana ƙarar kan cewa tarayyar Najeriya tana buƙatar samun sulhu ko kuma rage zafin adawa da yake akwai tsakanin ɓangarorin guda biyu, amma ƙasar Jamhuriyar Nijar ta bayyana cewa wannan ba dama bace ko hujja wadda za ta sanya ta saki ta kuma ci gaba da ba da ƙofa wadda ƙasar ta tarayyar Najeriya za ta samu ƙofa ko kuma ta ga damar ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, duk da cewa sun yi ikirarin ko nuna a hili kan cewa suna so su yi aiki tare tsakanin su da ɓangarorin guda biyu. Ƙasar ta Jamhuriyar Nijar tana kallon wannan kalami a matsayin wasu abubuwa marasa muhimmanci. Kwana 2 da suka gabata, ministan tsaro General Salifou Mody na ƙasar Jamhuriyar Nijar ya bayyana cewa wannan barazana da wannan ƙasashe suka yi suna dibanta a matsayin babbar barazana kuma abu wanda suke kallon shi a matsayin babban ƙalubale ga ƙasar kuma da ma tsaron ƙasar, wanda ma ya bayyana cewa jami'an tsaron da suke kula da iyakokin suna cikin shirin ko ta kwana. Wanda wannan ya zo daidai ko kuma yana nuni da cewa ƙasar har izuwa wannan lokaci tana kallon barazanar da ƙasashen suka yi a shekaru 3 da suka gabata a matsayin babban abu wanda ba za a taɓa mancewa da shi ba, kuma abu ne wanda yake buƙatar dogon nazari da taka tsantsan. Duk da cewa ƙasar ta tarayyar Najeriya ta bayyana aniyar ta kan cewa a shirya kuma tana buƙatar haka, amma har yanzu Jamhuriyar Nijar ko gezau wato bata bayyana ko bata ba da koda ƙaramar ƙofa ba wadda wannan abu ko kuma ƙudurin tarayyar Najeriya zai iya cimma.
Hare-hare da sace-sace da tada garuruwa har ma da ganin bayan fararen hula ko kuma kashe fararen hula wanda ba su ji ba su gani ba, abu ne wanda yake ƙara ƙaimi a tarayyar Najeriya a kowace sahiya, wanda a baya-bayan nan garuruwan da ba su taɓa jin wannan abu ba ko jihohi su ma abin ya ɓulli jihohin. A lokacin da ya gabata, jihohi guda uku zuwa huɗu su ne suka yi ƙaurin suna a wannan harkar, idan muka ce jihar Maiduguri da kuma Katsina, haka zalika da jihar Sokoto, su ne manyan wuraren da wannan al'amari ya fi shafa. Amma a halin yanzu ita ma jihar Bauchi da Kebbi da wasu jihohi makamantan wannan, har-hare na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai cincin ya fara sanyawa al'ummar suna cikin zaman ɗarɗar, wanda wannan shine abin da yasa ake gani tarayyar Najeriya take ganin cewa aiki da jami'an tsaron Nijar zai ba su babbar dama wajen ganin sun daƙile ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai ko barazana na su ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai wanda suke fakewa ko shigowa ƙasar ta wannan fanni. Kamar yadda suka bayyana dai, aiki da tawagogi ko aminan ƙasashe wanda suke makwataka babban nasara ce wadda take ba jami'an tsaro nasara kuma take hana ma ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai shige da fice a iyakokin ƙasar. Babbar dama ce wadda take ba jami'an tsaro bin ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai ko mahara damar bin su ko da kuwa sun tsallaka wata ƙasa. Idan ya kasance babu kyakkyawar alaƙa ko fahimtar juna tsakanin ɓangarorin guda biyu, duk lokacin da ƙungiyoyin suka shiga wata ƙasa, to jami'an tsaro sai dai su ƙyale su, amma aiki a tare zai ba da damar yaƙar su kuma a fatattake su yadda ya kamata. Idan dai har batun gaske haka yake, to abu ne mai muhimmanci, babu wanda zai ki haka. Amma jami'an tsaro ko mahukuntan CNSP na ƙasar jamhuriyar Nijar suna kallon wannan kalamai yayi gabas, manufar kuma ta yamma. A yanda aka bayyana dai, kalaman abu ne masu muhimmanci kuma ƙudiri ƙudiri ne wanda kowa zai ƙaunace shi, sai dai kuma jami'an tsaron ko mahukunta na CNSP na ƙasar jamhuriyar Nijar sun fahimci abin ba haka ba. Ko kuma a lokuta da dama ana fuskantar barazana na husuma tsakanin jami'an tsaron da suke kula da iyakokin ƙasashen guda biyu, wanda a baya bayan na 'yan watannin da suka gabata ɓangarorin guda biyu sun samu wata husuma mai ƙarfin gaske wadda kaɗan ya hana a buɗe wuta tsakanin ɓangarorin guda biyu. A yanda muka samu labarin dai, jami'an tsaron Nijar sun bi wasu ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai inda suka ƙetara ƙasar tarayyar Najeriya, sai dai jami'an tsaron da suka biyo su sun tsallaka tarayyar Najeriya inda aka bayyana ba cikin sani ba. Duk da cewa sun tsallaka ba cikin sani ba kuma sun taka doka, amma sun bayyana fushinsu da fusatarsu yanda mahukunta ko jami'an tsaron iyakar tarayyar Najeriya ba su mai da hankalinsu kan ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai ba, inda suka dakatar ko kuma da martani ga jami'an tsaron da suka biyo ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai maimakon mai da hankali kan ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai. Wannan shine babban abin da ya ƙara lalata al'amari ko kuma ya ƙara sa tsamin dangantaka tsakanin jami'an tsaron da suke kula da iyakokin ƙasashen guda biyu. A ƙololuwa kuma rikici na diplomasiya tsakanin manyan sojoji da kuma shugabannin ƙasashen guda biyu, wutar tana ci gaba da ruruwa. Wannan shine babban abin da ya sanya ake ganin abu ne mawuyaci jami'an tsaron CNSP a wannan lokaci su ba da fuska ko kuma yarda kai tsaye ga mahukuntan tarayyar Najeriya, musamman ma yadda suke kallon ƙasar a matsayin wata babbar barazana wadda aka so a yi amfani da ita domin rikita ko kuma lalata ƙasar jamhuriyar Nijar kawai dan an yi canjin mulki ko kuma canjin gwamnati. Ba abu ba ne mai sauƙi mayar da martani kai tsaye ko kuma mance babbar barazana wadda aka yi ƙoƙarin yi ma mahukuntan CNSP, amma inda batun za a ɗauke shi da muhimmanci kuma a yi shi bisa tsari na gaskiya, abu ne mai sauƙi wanda ƙasashen za su iya mancewa da wannan al'amari. Amma mawuyacin abin inda yake samo asali shine mahukuntan CNSP a kowane lokaci suna kallon tarayyar Najeriya a matsayin wata babbar barazana a wannan lokaci, musamman ma yadda ƙasar ta ɗaura kyakkyawar alaƙa da tsohuwar uwar gijiyar ƙasar jamhuriyar Nijar, ƙasar Faransa, wanda ake tsoron za a iya shirya wasu abubuwa wanda ba su dace ba domin cutar da jamhuriyar Nijar ta fannin abotaka ko kusancin da yake akwai tsakaninta da tarayyar Najeriya idan har Nijar ta ba da wata ƙofa ko giɓin da za a iya amfani da shi. Shine babban dalilin da ya sanya mahukuntan CNSP suke kauko suke ƙara kulawa a kowane lokaci akan irin abin da kaje ka zo tsakanin su da kusancin da tarayyar Najeriya take musu ta yi a kowane lokaci. Ko da yake a yanzu abin ya ɗanyi dama-dama in za a auna da shekarun da suka gabata, wanda a wannan lokaci akwai wasu al'amura da dama wanda ƙasashen guda biyu suke tafiyarwa, musamman ma gwamnoni ko jagorori wanda suke aiki ko suke mulkin jihohin da suke da makotaka da ƙasashen guda biyu, kamar jihar Diffa da kuma yankin Borno. Sai kuma a matakin ƙarshe, a yanda Christopher Musa ya nashi jawabin ko kuma bayyana ƙudurin shi kan cewa yana da kyau ƙasar Turkiya Ta yi ruwa ta yi tsaki domin ganin ta gyara alakar da yake akwai tsakaninta da ƙasar Jamhuriyar Nijar, inda ya bayyana hakan a matsayin wani babban aiki wanda ƙasar za ta yi domin ta kawo sauƙi ko ci gaba na murƙushe ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai tsakanin ƙasashen guda biyu. Ya bayyana cewa ƙasar Turki a wannan lokaci tana daga cikin ƙasashen da suke da kyakkyawar dangantaka tsakaninta da Jamhuriyar Nijar, kuma wannan dangantaka za ta iya ba ta damar shiga tsakani ko kuma yi ma Jamhuriyar Nijar bayani na manufar da yake akwai a tattare da tarayyar Najeriya da kuma manufarta akan Nijar. Ba za a ce zai yiwu ba ko kuma ba zai yiwu ba, lokaci ne kawai zai yanke haka, amma a batu na gaskiya mawuyacin abu ne mahukuntan CNSP su ci gaba da ba da wata kyakkyawar dama ga jamhuriyar, wato ga tarayyar Najeriya, duba da irin abubuwan da suka faru a lokacin da ya gabata. Amma za mu ci gaba da zuba ido mu ga wani irin abu ne zai yiwu. Babu wani abu wanda ba zai yiwuwa ba a siyasar duniya ko kuma a dangantaka irin ta makotaka da 'yan uwanci.